Na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu ma Maryam Dauda ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na dare a yau Talata, 4 ga watan Janairu a shekarar 2022. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Zamfara a Najeriya ta miƙa wa gwamnatin jihar mutane 97 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a daji tsawon watanni 3. Bayan haka za ku ji cewa a baya-bayan na an zargi wasu jami'an tsaro da taimakawa matasa ɓata gari masu sata ɗanyen mai a yankin Niger Delta da ke kudancin Najeriya.
Da yake faruwa shine akwai 'yan kalilan daga cikin da suke haɗa baki da wayannan mugayen mutane da ke sace mai da wayansu ayyuka marasa daɗi a tekun ƙasar nan.
Kwamado Suleiman Dahun kenan, kakakin rundunar sojan ruwan Najeriya. Za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Muna kuma tafa da rahotonmu na musamman akan matsalar masu ba da bayanan sirri ga 'yan bindiga a yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda a Najeriya. Sannan kuma za mu kawo muku labaran wasanni daga Nijar. Amma yanzu dai sai a gyara zama a ji halin da duniyar ta wuni.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Ɗaruruwan masu amfani da ababen hawa, ciki har da wani ɗan majalisar dattawan Amurka, sun makale a cikin tsananin sanyi a jiya Litinin da yau Talata akan babbar hanyar Amurka da ta ratsa jihar Virginia bayan zubar da kankara da ta yi sanadiyar hatsarin manyan motoci guda shida. Ma'aikatar harkokin sufuri ta jihar Virginia ta ce ɓangarorin hanyar guda biyu da ke hada jihohin ƙasar sun kasance a rufe tsakanin garuruwan Rutherglen da Dumfries da ke da tazarar kilomita 50 daga kudancin Washington. Sai dai babu wanda ya jikata a hatsarin motocin a jiya Litinin, amma ya haddasa cunkoson motoci akan babbar hanyar gabar tekun gabashin Amurka. Motocin sun gaza motsawa saboda tarin dusar ƙanƙara, lamarin da ya tilasta wasu da dama bacci a cikin motocinsu. Wata da ta makale a cikin motarta ta faɗa wa wata talbijin cewa tana jin tsoro kar mai ya ƙare a cikin motarta. 'Yan sanda a Indiya sun faɗa a yau Talata cewa sun yi kamen fari a cikin binciken da suke gudanarwa akan wata manhajar yanar gizo da ke nuna wasu hotuna da ake gwanjon matan musulmi a wani batu da za a iya ɗauka kyamar tsiraru. A cikin 'yan kwanakin nan matan musulmin Indiya da dama sun faɗa a kafafen sada zumunta cewa ana amfani da hotunan su ba da izinin su ba aka buɗe wata manhaja a dandalin GitHub. Ana kiran wannan manhaja da Bully Buy, wata kalmar wulakanci da ake siffanta matan musulmin da ita. Ismat Ara, wata 'yar jarida da manhajar ta auna ta, ta faɗa a wata ƙara da ta shigar ga 'yan sanda a ranar Lahadi cewa wannan wani yunkuri ne na cin zarafin matan musulmi. A yau Talata ƙungiyoyin rajin kare demokaradiyya a Sudan sun yi kira ga gudanar da zanga-zangar adawan juyin mulki a daidai lokacin da ƙasar take kara shiga cikin rudani bayan murabus da firaministan ƙasar ya yi a farkon makon nan. A cikin watan Oktoba ne aka hamɓarar da Firaminista Abdullah Hamdok, aka kuma sake ɗora shi akan mulki bayan wata guda, biyo bayan wata yarjejeniya da sojoji domin kwantar da tarzoma da kuma zanga-zangar kin jinin juyin mulkin. Hamdok ya sauka daga mukaminsa a ranar Lahadi yayin da ya gaza cimma ɗaiɗaitun siyasa tsakanin manyan sojoji masu mulki da ƙungiyoyin rajin kare demokaradiyya. Sudan ta fada cikin rikicin siyasa tun lokacin juyin mulkin ranar 25 ga watan Oktoba. Sojojin sun ƙwace mulkin ƙasar ne sama da shekaru 2 bayan wani gagarumin bori da ya kai ga hamɓarar da daɗaɗɗen mai mulkin danniya Umar al-Bashir da kuma gwamnatin sa ta aƙidar Islama a shekarar 2019. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kira ga gudanar da tattaunawa mai ma'ana tsakanin duk ɓangarorin na Sudan domin samar da dawwammamiyar zaman lafiya ta bai ɗaya, a cewar kakakin Majalisar Ɗinkin Duniyar Stéphane Dujarric. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sabbin kamuwa da coronavirus a ƙasar Australia a yau Talata ya kai matsayi na tarihi, lamarin da ke ƙara ɗawainiya akan asibitoci da cibiyoyin gwajin cutar a faɗin ƙasar. A garin Melbourne, layin mutane da suke jira a wajen ɗakin gwajin yayi nisa, yayin da aka ba da labarin sabbin kamuwa da cutar a New South Wales, jiha mafi yawan mutane a ƙasar Australia, da kuma jihar Victoria. Jeroen Weimar, shugaban kwamitin yaƙi da COVID-19 a jihar Victoria, Ya ce adadin mutane da ake sa ran gani a asibiti ya zarce abin da ake gani a cikin kwanaki 10 da suka shuɗe. Kana ana sa ran za a ci gaba da samun haka. Ya ce yayin da za a iya rage yawan adadin gami da ƙara yi wa 'yan ƙasa allurar rigakafi, hakan zai fi ba da damar sarrafa tsarin kiwon lafiya. Sabbin adadin kamuwa da cutar na nufin ƙasar Australia ta zarce adadi na tarihi na COVID-19 na 500,000 a cikin wuni guda. A ƙarshe, yayin da Amurka ke magance karuwa mafi muni na cutar coronavirus, ɗalibai a duk faɗin ƙasar dole ne su jimre da canje-canjen gaggawa don ƙoƙarin dakatar da yaduwar cutar. Yaduwar nauyin Omicron ya sa kamuwa da COVID-19 a Amurka ya haura 500,000 a cikin wuni guda, adadin da ya ninka na mako guda da ya wuce, kana ya ninka sau uku na makonni 2 a baya. Hakan ya sa jami'an makarantu suna nazarin yiwuwar sauya aniyarsu ta maido da ɗalibai zuwa azuzuwa bayan hutun lokacin hunturu, wanda a wurare da dama ya haɗu da hutun Kirsimeti da na sabuwar shekara. Za a ci gaba da rufe makarantu a Los Angeles har zuwa ranar 11 ga watan Janairu. Kana za a buƙaci ɗalibai su nuna shaidar gwaji da ya tabbatar da ba su ɗauke da COVID-19 kafin a ba su dama shiga harabar makaranta. Za a buƙaci irin wannan gwaji da ke tabbatar da ɗalibi ba shi ɗauke da cutar a makarantun gundumar Columbia, Washington DC, inda karatu ke farawa gobe Laraba.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. A ɗazu da la'asar ne rundunar 'yan sandan jihar Zamfara a Najeriya ta miƙa wa gwamnatin jihar mutane 97, ciki har da maza da mata da yara ƙanana, waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a daji har tsawon wata 3. Rahotanni sun ce wannan na zaman wani mataki na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindigar Bello Turji na neman sulhu da gwamnatin jihar. Ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Sani Sha'ibu Malumfashi ya aiko mana.
Mutane 97 da aka miƙa wa gwamnati sun hada da maza da mata, manya da yara. Wasu matan suna shayarwa, wasu kuma suna da juna biyu. Kamar da yadda shi kwamishinan 'yan sanda CP Elkana ya yi mana cikakken bayani a kai.
Mun samu wanda aka yan da suka kama su wajen 68 a ƙasar Shinkafi, inda aka ce Turji shine kama su ya aje su kusan wata 3. To bisa ga operation da sojoji suke yi da sauran yan jami'an tsaro, ya sa ya bar su a cikin daji. So da aka gaya mana, sai mu kuma muka samu yan vigilante da yan ta'addan da suka tuba na gaske, muka shiga daji nan tare da su, muka je muka kawo su, ga sunan suna nan, ko kobo ba biya ba. Kuma haka ne a ran 3 ga watan Janairu kuma yan sandanmu a Shinkafi su ma mun samu information cewa akwai wasu da aka kama su amma suna daji. Sai muka samu yan vigilante da kuma wanda suka tuba, muka shiga daji muka samo su, muka kawo su. Suna nan 29 a cikin number. A cikin su akwai mata, akwai kankananan yara, akwai mata masu ciki, akwai mata masu shayar da yara.
Cikin ɗan takaitaccen bayaninsa jim kaɗan da amsar waɗannan mutane, kwamishinan tsaro na jihar, makaddashin sufeto janar mai marabus Ibrahim Mamman Tsafe, ya yi godiya ga Allah, inda kuma ya tabbatar da irin gudunmuwar da suka samu ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Matawallen Maradun, gwamnan jihar, a game da batun tsaro, inda ya kara da cewa.
Dakta tun da ya fara yaƙi da wannan abu bai zauna ba, kuma wallahi duk inda dakta ya je yana neman yadda za a samu da tabbataccen zaman lahiya a Zamfara. Irin waɗanga shige-shige da ya ta yi da kuma jajircewa irin ta su jami'an tsaronmu da kuma ƙoƙari irin waɗannan da muka yadda da cewa lallai babu shakka sun tuba ga harkar ga ta ta'addanci, shine alamu ga wannan nasara da muka samu. Sojoji ba sa ja da baya, za su ci gaba. 'Yan sanda ba kwa ja da baya, za mu ci gaba.
Mun kuma sami sukunin zantawa daga cikin waɗanda aka kama, shi ɗin ma a tsatsaye cikin rububin jama'a.
Daga hanya ta daga Ƙauren Namoda zuwa Sabon Birni sun ka ɗauke ni. Kwana na 32.
Me suke gaya maku?
A rayuwarsu ba abun da suke tsoro irin jirgi. Amma dan ma'aikaci ya tafo ƙasa, su za su illata shi yi su kai, amma da Sun ga sojoji za su ɗaɗɗaure mu da kaca, su ƙara tsuke mu, su tsere su je wurin duki su ɓaɓɓoye. Muna can ga jirgi ya tafi. Gaskiya ba iyaka, dan har ya tada bom ya so canye mu. Ɗaya daga cikin wani, akwai sunan wani baba ne Abdullahi. Sai ya buɗe baki ya ce bai yarda mai sunan baba ne ya toye ba. Yamma zai kwancike suna kallo ya tajan mu da kaca, ya samu ya jaye mu ga wuta ta canye mu wadda bom ta tashi. Kusa ga wurin ne ta eh dan har ya toya makarantar Turji kuma ya toya abincin Turji.
Sani Malumfashi, Muryar Amurka daga Gusau a Najeriya.
To a gaida Sani Sha'ibu Malumfashi da wannan rahoton. Yanzu kuma za mu leƙa kudancin Najeriya. A baya-bayan nan an zargi wasu sojojin ruwan ƙasar da taimakawa matasa ɓata gari masu satar ɗanyen mai a yankin Niger Delta. Wasu daga cikin matasan da ke aikata wannan mummunan aiki sun nuna cewa zai yi wuya a kawo ƙarshen satar mai a yankin saboda akwai masu riƙe da madafun iko da yawa da ke da hannu a lamarin. Wakilin Muryar Amurka a yankin, Lamido Abubakar Sokoto, ya aiko mana da wannan rahoton.
Fasa bututayen mai tare da satar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta wanda ya ɗauki shekaru da dama yana faruwa. Bayanai dai sun nunar cewa ta'annatin na satar mai matasan yankin na Niger Delta da wasu ɓata garin kamfanonin mai da ke aiki a yankin na Niger Delta su ne ke assasa shi. Sannan kuma an nunar cewar jami'an tsaro da ake turawa a yankin na Niger Delta domin gudanar da ayyuka a kamfanonin mai su ma na da hannu dumu-dumu cikin wannan ɗanyen aiki. Batun yanzu ba ne dai ake zargin jami'an tsaro da ya kamata a ce sun tsare harabobin ayyukan haƙar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta da hannu cikin wannan ta'annati. Ko a baya-bayan nan dai sai da rundunar soja ta ƙasa ta sanar cewa ta gano wasu daga cikin jami'anta da ake zargi na sojan ruwa na ƙasa da haɗa baki da masu satar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta. Gama abin da kakakin rundunar sojan ruwa ta ƙasa, Kwamado Suleiman Dahun, ke faɗi.
Abin da yake faruwa shine akwai 'yan kalilan daga cikinmu da suke haɗa baki da wayannan mugayen mutane da ke fasaken mai da wayansu ayyuka marasa daɗi a tekun ƙasar nan.
Kawo yanzu dai muhallin al'ummomin na yankin Niger Delta kama daga teku na ci gaba da gurɓacewa sakamakon malalar ɗanyen mai. To amma duk da haka al'ummomin na yankin Niger Delta na bari 'ya'yansu fasa bututayen mai. Chief Nangi James wani basaraken gargajiya ne a yankin na Niger Delta ya ce.
My name is High Chief Nengi James. We have to minimize the military that are sincere because most of the military officers are the people influencing, encouraging the oil bunkering.
Yana cewa ne kamata ya yi a rage yawan jami'an tsaron soji da ke aiki a yankin na Niger Delta saboda mafi yawancinsu da su ake haɗa baki wajen satar ɗanyen mai tare da ba da muhimmiyar gudunmuwa. Ina so in tabbatar maka da cewa idan babu hannun jami'an tsaro, musamman na soji, ba wanda ya isa ya saci ɗanyen mai a yankin na Niger Delta.
If military is not part of bunkering.
Bisa ga dukkan alamu babu ranar daina fasa bututun mai da kuma ta'annatin satar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta bisa la'akari da ɗimbin kuɗaɗen da suke samu. Wasu da ke wannan ta'annati na fasa bututun mai ga abin da suke cewa.
It's not possible at all. It will not stop because there are people survive from this bunkering. The officers, they are into this same bunkering.
Wannan yana cewa ne ina ɗaya daga cikin masu wannan ta'annati kuma akwai matuƙar wuya satar na ɗanyen mai ya kawo ƙarshe. Ina son in shaida maka cewar mutane da dama, musamman masu riƙe da manyan madafun iko, suna cikin wannan ta'annati na satar ɗanyen mai. Ina ganin idan aka kawo ƙarshen satar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta, to matasa za su shiga mawuyacin hali, tashe-tashen hankula za su dawo a yankin mai arzikin mai.
If this bunkering stop, that means there will be problem.
Dubbannin matasa ne a ciki. To gaskiya ba za ta tsaya da gaggawa don zai iya jawo tashin hankali ba kaɗan ba. Wallahi tallahi zai jawo barayi. Gaskiya ko ni dai da nake magana na inda an samu harkan da ta gaskiya ba yi wannan harkan mu da.
Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
To madalla, a gaida Lamido Abubakar Sokoto da wannan rahoton. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu na rana yau mun gutsuro muku kaɗan daga cikin rahotonmu na musamman akan matsalar masu ba da bayanan sirri ga 'yan bindiga da ake fuskanta a yaƙi da 'yan ta'adda a Najeriya. To.
To yanzu dai ga cikakken rahoton.
Masana da masu sharhi akan sha'anin tsaro a Najeriya na ci gaba da bayyana sahihan hanyoyin da suke ganin zai taimaka wajen magance wannan babbar matsala da ta'addabi yankin arewacin Najeriya. Ko baya ga 'yan bindiga da ke zama a daji, wata babbar matsalar ita ce masu ba su bayanan sirri da ke zama a gari da ake kira informa. Da masana lamuran tsaron ke ganin ya zama tilas a ɗauki matakin kawar da su a cikin jama'a. Dr. Yahuza Ahmad Getso na ɗaya daga cikin masu sharhi akan lamuran tsaro a Najeriya.
To, babban abin da gwamnati za ta yi don magance wannan matsala shine, wato ai abin nan da ake cewa a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Tun da yake akwai waɗannan mutane da ake cewa informers waɗanda aka kama suke hannu, sun daɗe, waɗansu suna gidan yari suna jiran shari'a. To, da ɓangaren shari'a da ɓangaren jami'an tsaro da kuma ita kanta gwamnati su yi hoɓɓasa a fito da mutum shida a jihar Neja aƙalla, ko kuma mutum 40, a yanke musu hukuncin da ya dace daidai da abin da dokar ƙasa ta tanaji, daidai da irin ayyukan da suke aikatawa, kuma a yi shi a bainar jama'a. Yin wannan a bainar jama'a kuma a bawa 'yan jaridu dama su tallata. Wannan shine zai sanya wanda yake yi ya bari. Matsawar ana kamawa ba a ɗaukar mataki a kansu, babu yanda za a yi ba za a ci gaba da samun sababbin masu aikata waɗannan laifuka ba.
Amma da ku masana harkokin tsaro ba ku gamsu da matakan da ita gwamnati ke ɗauka ba akan yaƙi da wannan al'amari?
Ai ina son in tabbatar maka da cewar, wato tunda ake gwamnati a Najeriya, tunda a Najeriya ta samu 'yancin kai, ba a taɓa wata gwamnati da ta ware maƙudan kuɗaɗe kuma ta kashe su da sunan tsaro irin gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ba. Amma kuma maimakon a samu tsaro, kullum sai tsoro ake ƙara samu. Saboda haka kaga kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Ke kawo haka ɗin?
Abin da yake kawo haka shine matsalar nan ta gazawa na gwamnatin akan ɗaukar matakai na bincike akan ya ake kashe kuɗaɗen gwamnati, da kuma matsalar rashin cin hanci da karɓar rashawa wacce ta ƙici ta ƙi cinyewa, wanda gwamnatin ta yi alkawarin cewar ta sanya talakawan ƙasa a ranar da zumar cewar idan sun ta zo za ta kawo ƙarshen wannan matsala ta cin hanci da karɓar rashawa. Matsawar ba a magance wannan ba, ba za a iya kaiwa ga gaci ba.
Amma Dakta, yanzu ya kuke ganin koma bayan da arewacin Najeriya ya samu a sakamakon wannan ta'addanci zuwa yanzu?
Sakamakon wato koma bayan da arewacin Najeriya yake samu, in ka ce ya samu, ai kamar ya ƙare kenan, ƙara samu yake. An samu koma baya na tattalin arziki, an samu koma baya na rashin haɗin kai, an samu koma baya na rashin girmama juna, an samu koma baya na lalacewar zumunci, an samu koma baya na harkar, musamman harkar ilimi, wanda duk al'ummar da harkar ilimi ta taɓarɓare a cikinta, wannan al'ummar komawa bayan da ta yi sai an ɗauki shekaru masu yawa ba a samu kuma a kan shi ba. Domin matsalar ilimi da muka samu a arewacin Najeriya, wallahi ina mai tabbatar maka da cewar daga nan zuwa shekara 100 ba za a iya magance ta ba. Hakan zai faru ne idan an samu waɗanda suka yadda a fara maganin matsalan daga yau.
Alhaji Jibril Alawa na ɗaya daga cikin shugabannin matasa a jihar Niger, ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da wannan matsala. Ya ce a yanzu haka ma sun ɗauki matakin wayar da kan matasan akan illar ba da bayanan sirri ga miyagu.
Mun lura da cewa yaƙan mutanen nan ba zai yiwu ba sai in har mun tsayar da matsala na wannan informant, wato masu ba su bayanan sirri da za su zo su kawo ma garurrukan mu hare-hare. Sai sa muka ce to ya kamata mu duba a tsakaninmu, mu wayar da kan juna akan matsalan wannan ba da bayanan da suke ma wayannan miyagun mutanen.
To amma kun gayyato sarakuna da matasa da ma shugabannin addinai, me hikiman gayyato wayannan mutanen?
Wato hikiman haka din shine, kaga na farko su sarakunan mu mafi akasarin su yanzu nan ba sa gida, duk sun guje ma wannan fitinan da ke faruwa. To akwai yanayin da zaka ga sarakuna ko matasa ko dai wasu shugabannin addini su ma sun ɗauku da wannan matsala na informants din. Sai sa muka ga to ya kamata mu fara a matsayin su na shugabanni a duk inda suke, mu fara mu jawo hankalinsu, su ma sai su ja hankalin saura akan wannan al'amarin na informant nan, wato ba da bayanan sirri ga miyagun nan matsala ne sosai, wanda kusan in ce shi ke sayar da mu wayannan miyagun suna samu suna cin galaban mu.
Bayanai dai sun nuna cewa kusan kowane rukuni ko kuma jinsi na jama'a a Ana samun irin waɗannan mutane masu bayar da bayanan sirri ga 'yan bindigan, a ciki kuwa har da mata. Gama abin da wannan da ke zaman ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin mata a jihar Niger ke cewa.
Sunana Comrade Naomi Doda Lagado, ni daga Shiroro Local Government. Dan bayani da zan yi a kan shi da cewa mata ma suna cikin informer ba karya ba ne. Kaga wasu yunwa kan sa su yi sata, wasu kuma yunwa kan sa su yi karuwanci, wasu kuma yunwa ke sa suna wani abu, wasu kuma rashin ilimin addini ne. To ni ina roko ga mata wanda suke cikin wannan halin su dawo su tuna da baya, su duba yadda aka yi ka kai, yadda iyayenka, uwarka ta riƙe ka haka kai da ka kai yau, har kai ka zama informer ga wani don a zo a cutar da mutanenka. To ka manta ka duba baya. In Allah ya ce da cewa za ka yi rayuwa har zuwa sufa, to sufan ka fake da labari, because duk abin da kai cikin yarantaka yakan zo kuma ya dawo maka in Allah ya doki kwanakinka da so. To saboda haka matan da suke cikin wannan abun, ka nema abin yi, ka nema sana'i, ko pure water ɗin nan ka je kana saye kana sayarwa, za a saya kuma zaka you can make something a cikin shi.
Shinkafan nufi Usman Idris Makanta ya ci ɗaukar matakin wayar da kai akan lamarin informa zai taimaka matuƙa wajen shawo kan lamarin.
Wannan abu ne wanda ya zo a lokacin da yana bukatan kowa da kowa ya sa baki, ya sa hannu, ya taimaka samu tsaro da zaman lafiya a ƙasarmu. Babu inda ake samun ci gaba a duniya idan ba zaman lafiya. Kuma abin da ke kawo wannan rashin tsaron, akwai akwai abin da kamata gwamnati su yi, akwai da sarakuna kamata su yi, da malamai da matasa. Gwamnati ta tabbatar cewa akwai zaman lafiya ta hanyar neman tsaro da kuma samun matasa aiki yi. Idan babu aiki yi, dole wani zai ba su abin da bai kamata ba. Kuma idan wannan abun ba sa samun wani amfani a ciki, ba su kai bayani ko mamin bayani ga masu wannan alau mutanen a cikin daji ba. Su ma kansu wanda suke daji suke wannan abun, kamata a sayin da za a shawo kansu. Me yasa suke wannan abu? Waye ke ba su wannan makaman? Ba abu wanda zai ce bai san ta yaya ake abubuwan da suke shigo ƙasar nan ba. Kamata wajibi akan gwamnati sun tsaye da wayannan makaman da ke shiga hannun wayannan mutanen, su ma kansu a jawo hankalinsu, a samu su aikin da za su yi su ba wannan abu. Idan ba aikin yi, dole ba inda za a ba su wannan abu. Sun riga hankalinsu ya tafi, tunaninsu ya tafi kan wannan aiki. Nan makon malamai kuma su ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi. Sarakunan ma su haɗa kan yara matasa wanda babu ba su da aikin gwamnati, a samu su abin da za su yi na hannunsu. Ina ganin da wannan da irin wannan taron na faɗan da kai, kowa zai samu ya ba da nashi gudunmuwa don samun tsaro.
Fata dai samun sauƙin wannan matsala ta yadda jama'a za su samu sa'ida a wannan sabuwar shekara ta 2022. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Madalla a gaida Mustapha Nasiru Batsari, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Za mu soma labarin wasanninmu na ranar yau da karo na 42 na takobin kokowar gargajiya ta jamhuriyar Nijar da aka kammala a babban birnin Yamai a ranar Lahadi da ta gabata, inda Kadiri Abdu mai lakanin suna Issaka Issaka na jihar Dosso ya lashe takobi gaban Ebo Hassan na jihar Maradi, kuma gaban shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum da shugaban majalisar dokoki ta ƙasa Sani Umar da Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou. Shi dai Abdu Kadiri Issaka Issaka karo na huɗu kenan yana lashe takobin kokowar gargajiya ta jamhuriyar Nijar, har ma ya kai matsayi guda da Yakubu Adamu mai lakanin suna Kantu na Maradi da ya lashe takobin kokowar gargajiyar ta jamhuriyar Nijar har sau huɗu a shekarun 1970. Waɗansu 'yan Nijar sun yi furci game da wannan kokowar ta gargajiya ta jamhuriyar Nijar ta wannan shekara ta bana.
Ni na Abu Zai da Yakubu. Hisibila kokowa ta bana an yi ta lami lahiya kuma an kare lami lahiya, kuma wanda Allah ba sa Allah sa ya dace, Allah ba shi abun da ake nema. Kokowa abu ce wadda take tun can dama ita abu ce ta wasa ta hada danƙon zumuncin yan uwa. A lokacin da muna yan yara sai magani in mutum tabbashin kai cewa ne ba ni kaza ta, sai shi mutum ya hidda rigar shi tsakanin dan mace da dan namiji sai a kama. To wannan abin Allah sa kai haka, wallahi na ji daɗi, ni ina jin daɗin ta ƙwarai da gaske.
Inda muka je da kokowa, alhamdulillah, wasa ya shawa inda an yi lafiya an Tashi lafiya, muna farin ciki 100% ko ba haka ba? Muna fatan duk shekara da shekaru a ci gaba da yi haka. Sai na danƙon zumunci gare mu sosai, ba kaɗan da ba, akwai ci gaba ciki.
Idan muka leka a wasannin Super League Professional ta ƙwallon ƙafa ta jamhuriyar Nijar, Racing Bukkoki ta Yamai ta yi banza da banza a birnin Yamai da AS Douanes ta Yamai. AS Nigelec ta wutar lantarki ta Yamai ta yi 2-0 gaban Olympic Football Club ita ma ta birnin Yamai. Sahel Sporting Club ta birnin Yamai tawa AS Garde Nationale du Niger ta Yamai 1-0. A Kokana Football Club ta Arlit jihar Agadas, a can jihar Agadas ɗin tawa Espoir ta Zandar da ta kai mata ziyara 2-1. A birnin Yamai AS Fan ta sojoji ta make Union Sportive de la Gendarmerie Nationale da ci 2-0. Urana Football Club ta ma'aikatar haƙo ma'adanin uranium ta Arlit jihar Agades, a can Arlit ɗin tawa GS Tahoua ta birnin Tawa 4-2. Sai AS Sonidep ta man fetur da ta yi kunnan doki banza da banza da AS Police, dukkan su na bambar Yamai. Idan aka dibi jadawalin wasannin ƙwallon ƙafa na teburin Super League Professional ta ƙwallon ƙafa ta jamhuriyar Nijar ta wannan kakar ta bana, ta farko da yanzu haka ita ce AS Nigelec ta wutar lantarki da maki 30, ta biyu AS Garde Nationale du Niger da maki 23, ta uku AS Douanes ta Custom da maki 21. Idan aka leka a can ƙasa, ta 12 ita ce Urana Football Club ta Arlit jihar Agades da maki 10, ta 13 Olympic Football Club ta birnin Yamai da maki 9, ta 14 ta baya bundi kuma kutal ita ce Jeunesse Sportive ta Tawa da maki 6 kacal. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
To Maryam, a taƙaice, ɗaruruwan masu amfani da ababen hawa, ciki har da wani ɗan majalisar dattawan Amurka, sun makale a cikin tsananin sanyi a jiya Litinin da yau Talata akan babbar hanyar Amurka da ta ratsa jihar Virginia bayan zubar dusar ƙanƙara da ta yi sanadiyar hatsarin manyan motoci guda shida. Ma'aikatar harkokin sufuri ta jihar Virginia ta ce ɓangarorin hanyar guda biyu da ke hada jihohin ƙasar sun kasance a rufe tsakanin garuruwan Rutherglen da Dumfries da ke da tazarar kilomita 50 daga kudancin Washington. 'Yan sanda a India sun faɗa a yau Talata cewa sun yi kamen fari a cikin binciken da suke gudanarwa akan wata manhajar yanar gizo da ke nuna wasu hotuna da ake gwanjon matan musulmi a wani batu da za a iya ɗauka kyamar tsiraru. A cikin 'yan kwanakin nan, matan musulmin Indiya da dama sun faɗa a kafafen sada zumunta cewa ana amfani da hotunan su ba da izinin su ba aka buɗe wata manhaja a dandalin GitHub. Ana kiran wannan manhaja da Bully Buy, wata kalmar wulakanci da ake siffanta matan musulmin da ita. A ƙarshe, a yau Talata ƙungiyoyin rajin kare demokaradiyya a Sudan sun yi kira ga gudanar da zanga-zangar adawan juyin mulki a daidai lokacin da ƙasar take ƙara shiga cikin rudani bayan murabus da Firaministan ƙasar ya yi a farkon makon nan. A cikin watan Oktoba ne aka hamɓarar da Firaminista Abdullah Hamdok, aka kuma sake ɗora shi akan mulki bayan wata guda, biyo bayan wata yarjejeniya da sojoji domin kwantar da tarzoma da kuma zanga-zangar kin jinin juyin mulkin. Hamdok ya sauka daga mukaminsa a ranar Lahadi yayin da ya gaza cimma daidaitun siyasa tsakanin manyan sojoji masu mulki da ƙungiyoyin rajin kare demokaradiyya. Sudan ta fada cikin rikicin siyasa tun lokacin juyin mulkin ranar 25 ga watan Oktoba.
Masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu, za ku ji abokan aiki madauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin da Daniel Brown wanda ya haɗa shirin. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.